Makasudin wannan ziyara da muka kawo a headquarter jam'iyyar PDP ta jihar Katsina ita ce mun zo ne domin mu sai form, saboda an fara sai da form ɗin nan na congresses da za a yi na zaɓen shugabannin jam'iyya na mazaɓu, ƙananan hukumomi, jiha, shiya da ƙasa baki ɗaya. Kuma an sa timetable ɗin nan za a fara waɗannan zaɓuɓɓuka 27 ga watan Julai na wannan shekara. Amma sai da forms ɗin nan na waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi, shi kuma ya kamata a ce an fara shi tun 3 ga watan 6 ɗin nan da muke ciki, da zai ƙare 17 ga wata. Amma an ɗaga saboda al'amura na sallah, an maida sai ranar 24 ga wata zai ƙare, sauran kwana 5 kenan. To mun turo satin da ya gabata, mun ce a zo ƙaramar hukumar Katsina, sun zo lokacin nan su zo su saya, ba su ga kowa ba. Jibiya sun zo da kuɗi za su sai fom ɗin nan, sun zo ba su ga kowa ba. To yau a local government shidda suka zo suka same mu, muka ce to mu raka su mu je mu gani me ke faruwa ne. Shine muka taho tare da su. A cikin ƙananan hukumomin nan akwai Kankiya, akwai Mashi daga Daura zone. A Katsina zone akwai Katsina, akwai Ɗan Musa. A Funtuwa zone akwai Funtuwa, akwai Malumfashi. So you can see wannan wakilci ne da ƙananan hukumomi guda shida, sannan sai kuma wakilci na manyan shugabannin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na jihar Katsina.
To akwai wani mataki da za ku ɗauka ganin cewa?
To ai mun zo yau dai kaga babu magana sai da form, tunda ba mu ga kowa ba. Mun duba offices ɗin nan, dama office na organizing secretary ne, forms shi ne ke da haƙƙi, za su zanna da financial secretary da treasurer su sai da form. Haɗuwa ake, kwamiti ne ake yi. Ni na yi organizing secretary a nan gidan, so na san yadda ake sai da forms ɗin nan. Na zo kuma tunda muke sai da forms, ni ban taɓa barin office ba sai an zo an saya. To amma yau gashi mun zo ba kowa. Mun je da ku office organizing secretary, ba kowa. Shi admin secretary shine dan kai koman wajen sai da forms. Mun je shi ma office ɗin shi rihe yake, ba kowa. Mun kira shi ta waya, mun tambaye shi, ya ce bai san komai ba game da maganar sai da forms. So wannan ta tabbatar mana da cewa kila dai akwai wata mishkila da aka samu. Amma muna da tabbacin forms ɗin nan sun baro Abuja sun taho Katsina, amma kuma ba su iso ba. So mun san kuma ba haɗarin mota aka yi ba. Inda haɗarin mota aka yi da mun ji. To za mu je ci gaba da bincike daga nan zuwa kwana 5 kafin forms, lokacin sai da forms ɗin ya ƙare, in Allah yarda.